Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama littafi kashi na 20. Shashshekan kukan Hilal kawai kake ji a cikin kotun, yayin da duk mutane da ke ciki kowa jikinsa ya yi sanyi saboda tausayinsa yadda yake kuka har da majina. Ga 'yan jarida da suka yi masa zobe suna haska sa kaɗai ne zai baka tausayi. Hajiya Aisha da ke gefe ita da Mina su ma hawaye suke yi cikin tsananin tashin hankali. Ba kukan wanda Hilal zai zaɓi mahaifiyarsa take yi ba, kukan hukuncin da alkali zai yanke masa take yi. Shi kansa Alhaji Abba sun kuyar da kansa ƙasa yayi yana sauke numfashi. Jarumta ce kawai irin ta mazan jiya ya sa bai zubar da hawaye ba. Abban su Hanan ko idonsa sun canza kala, sun yi jajir, ƙwalla ce cike idonsa. Daurewa kawai yake yi da ciza baki ya sa bai zubo masa ba. Ganin Hilal ba shi da shirin magana ya sa alkali katse shirin ta hanyar gyaran murya ya ce, Hilal, kotu tana sauraron ka domin ba za mu karkare shari'ar mu yanke hukunci ba har sai ka bi umarnin kotu na sakin ɗaya daga cikin matanka, saboda musulunci bai yarda da hakan ba. Ka saki Hanan tunda ita yanzu haka roƙon kotu take yi da ta karɓar mata da takardar sakinta tunda ta buƙaci hakan, sai ka yi mata. Cikin shashsheka kuka Hilal ya soma magana. Ba zan iya sakin matata ba ya mai girma mai shari'a, ina son ta kuma ita ma tana so na. Don Allah kada ka raba ni da matata. A karo na biyu, wallahi tana so na. Hawaye ke gudu a idanuwansa yayin da hular kansa ta faɗi ƙasa ko ta kanta bai ba. Ci gaba da zuban hawaye, duk zufa ta jiƙa shaddar da ke jikinsa. Shiru alƙali yayi yana kallon yadda Hilal ke kuka a bainar jama'a tamkar mace. Kukansa kansa abin tausayi ne. Abban Hanan ne ya miƙe ya share ƙwallon da ke cikin idonsa daga inda ya tsaya soma magana duk idon jama'a ya koma kansa. Ya mai girma mai shari'a, ni ne mahaifin yaran nan guda biyu da Hanan da Janan. Ina so kotu ta bani dama don warware wannan takaddamar da ake yi cikin sauƙi domin ina da magana da ya kamata in faɗa a idon duniya. Alƙali ya dube sa cikin gamsuwa da maganarsa da yanayinsa da kamalarsa da kuma furucinsa na cewar shi ne uban waɗannan yaran. Ya ce ya matso gaba, kotu ta baka dama. Takowa ya yi cike da kamala da ƙarfin gwiwa zuwa inda alƙali ya yi masa nuni da ya tsaya. Ya tsaya a wajen yana fuskantar kowa da ke cikin kotun. Alƙali ya dube sa ya ce, Kotu tana sauraron ka. Kamar yadda na faɗa cewa ni ne uban waɗannan yaran guda biyu a baya. Tabbas ni ne ubansu, amma ba dukansu biyun ba. Tsit kotu ta yi jin furucin Alhaji Kabiru, zuciyoyin jama'ar da ke cikin kotun babu wanda bai buga ba. Ya ci gaba da magana, ni ne asalin mahaifin Janan, wadda take gidan Hilal yanzu haka a matsayin matar aurensa. Ni da mahaifiyarta wadda suke kira Ummi, mu ne muka haife ta amma ba ni na haifi Hanan ba. ‘Yar hayaniya ce ta tashi a cikin kotun saboda mamakin abin da Abba ya ce a cikin bainar jama'a. Alƙali ya yi tsawa ya ba da umarni da a yi shiru. Take kowa ya tsit ya sa bakinsa linzami ya bazo kunnuwa. Ka ce ba kai ne ka haifi Hanan ba, Malam Kabiru, to wane ne ya haife ta? Ƙanina ne Usman ya haife ta, wato autanmu ga baki ɗaya shi ya haifi Hanan, amma ba ni na haifi Hanan ba. Waɗanda suka goya mata baya suka miƙa maganar ga hukuma iyalan gidan Alhaji Adamu Marafa su dangin mahaifiyarta ne, kuma yanzu haka mahaifiyar Hanan tana nan da ranta. Kotu tana buƙatar ka fayyace mana wannan maganar da kake yin ta a dunƙule, ya kamata ka warware wannan maganar taka. Murmushin takaici Alhaji Kabiru ya yi, ya dubi sashen Hanan wadda idanuwanta suke kansa, hawaye ne gudu a fuskanta haɗe da zufa wadda ta dabaibaye ilahirin jikin nata. Ya girgiza mata kai, sai kawai ta sadda kanta ƙasa tana sabon kuka. To kamar da yadda kuka sani a baya, sunana Alhaji Kabiru Maidala. Mu biyar ne a wajen mahaifiyarmu Hajiya Hafsatu da mahaifinmu Ɗahiru, wanda shi ake wa laƙabi da Maidala. Alhaji Abba mahaifin Hilal wanda yake zaune a cikin kotun nan.
Yanzu haka shi ne babbanmu, sai ni nake bi masa, sai kuma mata guda biyu, sai mahaifinta ita Hanan ɗin. Usman wato haƙiƙanin gaskiya mu ukun nan maza mun taso ne cikin haɗin kai da ƙaunar junanmu da kuma rufa junanmu asiri. Duk abin da zai samu ɗaya daga cikinmu to haƙiƙanin gaskiya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Mahaifinmu kafin ya rasu sai da ya tabbatar mun yi ilimin addini da na zamani, sannan ya ɗora mu akan harkar neman na kanmu. Hakan ya sa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu ukun muka tashi da neman na kai. Sai Allah ya sa babban cikinmu shi ne ya wadata da arzikin da mu kanmu muke tunƙaho da shi, kuma bai taɓa yi mana idon akan dukiyarmu ba. Kullum ƙoƙarinsa ya ga mun wadata, kuma yana ji da autanmu cikinmu wato Usman mahaifin Hanan. A haka muka tara mata, kowanne cikinmu ya yi aure, kowa na da matarsa, kuma muna zaune cikin rufin asiri. A haka har muna da yaranmu suna ƙanana lokacin. Hilali shi ne jika namiji babba a family ta ɓangarenmu maza kenan. Sannan Ummi matata ta haifi Hassan da Husaini wanda yanzu haka suke karatu a Indiya, su ne yayyen Janan. Lokacin da aka haifi Hanan tana ciki tana da kimanin shekaru 2 a duniya. Mahaifiyarta tana ɗauke da ƙaramin ciki lokacin tafiya ta kama ƙaninmu Usman zuwa Kano don gabatar da wani semina da aka tura su daga wajen aikinsu na wasu maƙudan kuɗi da za a ba su lokacin a gwamnati. Ranar Litinin da safe muka fito da ni da shi da iyalansa wato matarsa da ke ɗauke da ƙaramin ciki lokacin, sai kuma matata wadda take da ƙaramin goyo a lokacin na goyon Janan. Ko tafiya ba ta yi ba, Hanan na riƙe da hannun abbanta, ta dube sa cikin maganganu irin na yara ta ce, "Abba, idan ka tafi shikenan ba za ka dawo ba?" Ta tambayi ubanta cikin tsananin damuwa. Durƙusawa ya yi a gabanta yana sanye da farin shadda, ya shafi gefen fuskanta ya ce, "Wa ce miki idan na tafi ba zan dawo ba, Hananuwa? Zan dawo mana, har tsaraba zan yi muku idan zan dawo." Hanan ta shiga tsalle a wajen duk sai da ta bamu dariya. Cikin tsananin murna ta ce, "Abba, za ka yi mana tsaraba da ni da yaya da Janan ko? Mu cinye kayan daɗinmu, ba za mu ba wasu Ummu ba da Ummu, mu kaɗai za mu ci abinmu, da shawarma da ice cream da boga ko?" Ummu da ke tsaye ta sa hannu ta buge bakin Hanan, "Yi mana shiru sarkin surutu, duk ku kaɗai za ku cinye waɗannan kayan," da wasu manyan idanuwanta a wajen. Furucin mahaifiyarta ya sa ta yin shiru, ta yi fushi ta juya ta yi gida a guje. Hilal da ke tsaye ya bi bayanta, Janan kuwa da ke hannun mahaifiyarta ganin sun tafi ta sa kuka tana zullo za ta busu, sai kawai umminta ta ce, "Bara in je ni in sami yarana, Allah ya kiyaye hanya. Alhaji Ƙarami ta juya abinta. Ummu ganin an bar mu a wajen kunya ta yasa ba ta yi wani sallama da mijinta ba. Sama-sama ta yi masa Allah ya kiyaye hanya ta tafi. Riƙo hannunsa Alhaji Ƙarami ya yi ganin duk matan sun watse da yaran ya ce min cikin sanyin murya, "Ni kwa yaya gani nake yi idan na yi tafiyar nan kamar ba zan dawo ba." Ya yi maganar cike da damuwa. Alhaji Ƙarami, insha Allahu yadda ka je lafiya haka za ka dawo lafiya. Ka same mu lafiya ka ji? Murmushi kawai ya yi ya riƙe min hannu sosai. Yaya, ina ji a jikina ba zan yi rayuwa mai tsawo tare da iyalina ba. Amma don Allah ina roƙonka bayan rayuwata kai dai yaya, Abba, ku riƙe min iyalina da amana. Ba na so yarana su yi maraici bayan rayuwata. Don Allah ku riƙe min amana. Sannan ina roƙonku da ku yafe min duk wani laifi da na yi muku, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ka ga hanya zan ɗauka yanzu, ko in dawo ko ba zan dawo ba. Ka sanarwa da sauran yayyena da mahaifiyata kowa kowa ya yafe mana. Bubbuga kafaɗar sai na yi, "Come on Alhaji Ƙarami, babu abin da zai faru ka ji? Ka ga lokaci na Kaga lokaci na wucewa, ya kamata ka ɗauki hanya yanzu tunda da wuri za ku soma seminar ɗin. Kar ka yi late. To shi kenan yaya, na gode. Da kaina na buɗe masa gaban motarsa, ya shiga ya zauna, na rufe masa haɗe da yi masa Allah ya kiyaye hanya. Kalmarsa ta ƙarshe ita ce Allah ya sada mu da alheri. Ban kawo komai a kaina ba, na ce amin. Ya ja mota haɗe da yi mun hon, ina ta ɗaga masa hannu. Cikin gida na shiga direct sashe na, a falo na tarar da Hilal zaune kusa da Hanan, yana faman lallashinta sai zubar hawaye take yi. Janan na gefensa a zaune tana kallon duk abin da suke yi duk da ba wayau gare ta ba. Ƙarasowa wajen su na yi na zauna gefen Hanan. ‘Yar Hananuwa ta Abba, kukan me kike yi ne? Taɓa bakinta ta yi cikin shagwaɓa da magana irin ta yara ta ce, Abba kaga Abba na ya tafi kuma ba zai dawo ba ko? Ta ƙara rushewa da kuka. Da kaina na ɗauke ta, na ɗora ta a cinyata, na shiga lallashinta ina nuna mata ba zai daɗe ba zai dawo ba. Hilal kuwa duk hankalinsa ya tashi ganin aminiyarsa kuma abokiyar faɗansa tana kuka. Duk da irin rashin jituwar Hilal da Hanan, amma ko da yaushe suna manne da juna, kuma ba sa minti 5 ba su yi faɗa ba. Ka jiyo kukanta ba, ko da bai dake ta ba, kuma ko da yaushe ka gansu tare da Janan suna wasa da ita. Wata rana idan Janan ta ga Hanan tana kuka, ita ma sai ta sa kuka. Wata rana kuma Janan ke rufe Hilal da duka, musamman idan ta ga 'yar uwarta tana kuka. Ya ɗaura fuska ya ƙi lallashinta, haka suke tun suna yara da ƙaunar juna. Ranar haka na wuni a gida, ina so in fita babu hali saboda Hanan da take 'yan koke-koke. Gashi mahaifiyarta ba lafiya gare ta ba saboda juna biyu da take ɗauke da shi na wata 4 a wannan lokacin. Ƙarfe 4 daidai muka miƙe ni da Hilal a tare na riƙo hannun Hanan na ce da ita, Hanan ki je ki yi sallah, mu ma sallah za mu je mu yi, ki yi mana addu'a ni da abbanki da Abba babba kin ji? Ta gyaɗa kai duk da ƙwallar da ta ciko a idanuwanta, ta juya ta nufi ɗakin Ummi, mu kuma muka fito. Hilal na ƙoƙarin rufe gate ɗin gidan motar ambulance ta tsaya a ƙofar gidanmu. Cak muka tsaya ni da Hilal muna bin motar da kallo. Wasu mutane ne suka fito daga cikin motar, kowanne cikinsu idan ka kalla yana cikin tsananin tashin hankali. Haka suka ƙaraso wajenmu a tare suka mimmiƙa mana hannu muka yi musabaha. Sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, Sunana Muhammad Isa, ni abokin aikin Usman Maidala ne wanda muka yi tafiya tare a yau zuwa wajen samina ɗazu da safe. Na gyaɗa musu kai alamar gamsuwa duk da jikina rawa kawai yake yi, gabana na faɗuwa. Wannan motar da kuke gani motar taimakon gaggawa ce ta asibiti wadda take ɗauke da Usman a ciki. Allah ya yi masa cikawa sakamakon haɗarin mota da ya samu, inda tirela ta hau kan motarsa a daidai ƙauyen Kura kusa da shiga Kano. Shi ne aka kai sa asibiti duk da raununnukan da ya ji a jikinsa wanda ko lokacin da aka kai sa ma ya cika. To a tare da shi akwai details ɗin inda za shi, shi ne hukuma ta yi amfani da katin da number waya ta kira waya. Shi ne muka zo asibitin Aminu Kano da ke cikin garin Kano. Muka sa hannu aka ba mu gawarsa da jami'an tsaro suna cikin motar muka zo da gawarsa. Jiri ne kawai yake ɗiba na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne kawai abin da nake ambata cikin tsananin tashin hankali. Na sa waya a aljihuna na kira Abban Hilal na shaida masa abin da ke faruwa. Shi ma da yake yana gida cikin minti 30 sai gashi a ƙofar gida cikin tsananin tashin hankali wanda ba mu taɓa shiga irinsa ba. Tare da shi muka kama gawar ɗan uwanmu kuma autanmu gabaki ɗaya wanda muke tsananin so da ƙauna. Muka shiga da shi cikin gidan. Ɓangare na muka kai sa babban falo muka shimfiɗar da shi. Fuskarsa ta yi kaca-kaca. Sannan muka fito muka sa hannu a takarda a wajen hukumar da suka zo Tare da cewa mun karɓi gawarsa. Motsin shigowarmu ya sa Ummi shigowa falon hannunta riƙe da Janan. Hanan na biye da ita tana kunno kai cikin falon, abin da ta gani ya sa ta sakin mummunan ƙara da ta gigita. Hanan ta shigo ciki da gudu, ganin gawar mahaifinta a kwance ya sa ta yi kansa a guje tana faɗin, "Abbana ya dawo yana bacci, duk ya ji ciwo a jikinsa. Dubi jini a jikin Abbana." Tausayinta ya sa Hilal ɗaukanta ya rungume a jikinsa yana sharan hawaye. Alhaji Abba ya shiga kiran waya yana sanarwa 'yan uwa da abokan arziki babban rashi da muka yi na ɗan uwanmu a wannan baƙar rana da ba za mu taɓa mantawa da ita ba har abada. Matarsa da ke ɗauke da ciki kuwa ta shiga tashin hankali da ruɗani, wanda hakan ya jawo mata zuban jini, aka yi asibiti da ita, a tunaninmu ma cikin jikinta ya zube. Jama'ar da suka halarci jana'izar marigayi Usman kuwa ba a iya ƙiyasta su. Ta ko'ina mutane ɓarkowa suke yi don halartar jana'izarsa wadda ake yin ta a cikin gidanmu. Nan 'yan uwa suka yi ta tururuwa zuwa wajen gaisuwa. Hajiyarmu gabaki ɗaya nema ta yi ta rasa hankalinta saboda wannan rashin da muka yi, don Usman mutum ne da kowa yake ƙaunarsa saboda kyawawan ɗabi'unsa. Bayan an yi kwana 7 da rasuwar mahaifin Hanan ta samu lafiya kuma an yi sa'ar ceto abin da ke cikinta. 'Yan uwanta suka buƙaci mu ba su ita su tafi da ita garin Abuja ta je can ta yi takabar mijinta a cikin 'yan uwanta saboda su ɗebe mata kewa. Sai da muka yi shawara da mahaifiyarmu da dangi kowa ya amince da hakan, sannan muka amince mata. Ranar tafiyarsu ne bayan an gama shirya musu kaya a motoci za su ɗauki hanya. Hanan tana manne da Hilal ta ƙi sakinsa. Alhaji Abba ya rusuno daidai fuskan Hanan ya shafa ta, tausayin yarinyar gabaki ɗaya duk ya kama mu. Mahaifiyarta da ke tsaye a gefe hawaye kawai ke gudu a idanuwanta. "Hanan, ki je da umminki kin ji, za ki rinƙa zuwa kina ganin Hilal da Janan har ma da su Sumayya kin ji, za a saki a makaranta ko?" Maƙale ƙafarta ta yi idanuwanta cike da hawaye. "Ni ba na zuwa, ni da yaya zan zauna, ni a barni." Sai kawai ta ɓare da soma kuka. Yayan mahaifiyarta ne Nasiru ya yanke shawarar tunda ta zaɓi zama wajenmu a batta kawai, idan ya so in an yi hutu sai ta rinƙa zuwa wajen mahaifiyarta. Dukkanmu mun yi farin ciki da wannan shawarar don mu kanmu ba ma son rabuwa da yarinyar saboda shiga rai. Rungume ta Hilal ya yi yana share mata hawaye. "Ki yi shiru, za ki zauna tare da ni ko?" Sai kawai ta soma dariya. Hanan da kanta take yi wa mahaifiyarta bye bye. A idonta suka wuce suka bar ta. Rayuwa haka ta ci gaba, aka sa Hanan a makaranta. Ni na buƙaci riƙe ta saboda yadda suka shaƙu da 'yar uwarta Janan, hatta bacci tare suke yi. Wata 6 da rasuwar mahaifinta, Allah ya sauƙi mahaifiyarta lafiya, ta samu ɗiya mace inda aka sa mata Ummul Khairi suke kiranta da Afnan. Haka muka kwashi jiki kaf dangi zuwa garin Abuja. Muka yo barka hatta suna sai da dukkanmu muka koma don nuna 'yar da aka haifa gata ko da mahaifinta baya raye. Da Hanan da Janan tare suka taso kansu ɗaya, komi tare suke yi, yayin da Hilal soyayya da ƙauna mai ƙarfi ta shiga tsakaninsa da Hanan. Kowa ya san tsakaninsu don ko faɗa suka yi babu mai shiga tsakaninsu. A haka suke, Janan ce ke sasanta faɗan idan sun yi, ita kuma ake kaiwa ƙara. Ita ma Janan zuwa Ahmad zuri'ar mu sanadiyar Hajiya mahaifiyarmu ita ta ɗauko sa a ƙauyensu saboda rasa iyayensa da ya yi ta kawo sa cikinmu. Shi ne suka haɗe kansu a tare suka taso. Sauke ajiyar zuciya Alhaji Kabiru ya yi sannan ya dubi alƙali. Wannan shi ne abin da na sani dangane da wannan yara. Mamaki da al'ajabi ne ya lulluɓe ilahirin jama'ar da ke cikin kotun. Kowa hankalinsa ya yi mugun tashi jin wannan takaitaccen labarin da Alhaji Kabiru ya ba da dangane da dangantakar waɗannan ma'aurata.
To idan haka ne akwai aure a tsakaninsa da kowacce kenan? Alhaji Abba da hannu ya yi ya goge ƙwallon da ta ciko a idanuwansa, ya sunkuyar da kansa ƙasa, raɗaɗin rashin ɗan uwansa da mutuwarsa ce ta dawo musu sabuwa dangane da labarin da Alhaji Kabiru ya ba da. Gyara murya alƙali ya yi. Mun ji wannan takaitaccen labari daga bakin mahaifin yaran nan. Za ka iya komawa wajen zamanka. Alƙali ya ba wa Alhaji Kabiru umarnin, sannan ya juyo ya dubi lauyoyin da ke kan shari'ar. Akwai wanda yake da ƙarin bayani ko yake da abin cewa? Dukansu suka amsa da ba su da abin cewa, saboda dukansu jikinsu ya yi sanyi da wannan harƙilla. Alƙali ya daɗe yana rubuce-rubuce kusan minti 15, sannan ya dawo da hankalinsa ga kotu. 'Yan jarida suke seto kyamararsu a daidai setinsa suna ɗauka. Duba da sauraron labari akan waɗannan ma'aurata da dogon nazari da kotu ta yi, kotu ta ba wa Hilal damar neman sulhu a wajen matarsa nan da wata 3, sai dai idan ta ƙi ne to zai iya sawwaƙe mata ta je ta auri wani mijin na daban, domin labarin da aka ba da ya nuna Hanan da Janan ba 'yan uwa ba ne na jini, ma'ana ba iyayensu ɗaya ba, hakan ya sa Musulunci bai haramta zamansu a ƙarƙashin miji ɗaya ba, don haka kotu ke ba wa Hilal damar ci gaba da zama da matansa duk idan har sun sasanta kansu. Kuka Hanan ta fashe da shi cikin tsananin tashin hankali. Alƙali ya ci gaba da magana. Abu na gaba shine dangane da ƙaran da Hanan ta yi na kotu ta karɓar mata 'yanci akan cin zarafi da wulaƙanci da ƙasƙanci da mijinta ya yi mata. Kotu za ta yi wa Hilal sassauci akan rashin wahalar da shari'ar da ya yi da amsa laifinsa na aikata hakan ya sa kotu ta yanke wa Hilal zaman gidan yari na wata 2 tare da biyan Hanan kuɗi naira miliyan 2 na cin zarafin da ya yi. Alƙali ya buga tabul, kowa ya miƙe. Court! Kallon juna Hilal da Hanan suka yi. Hilal ya sakar mata wani lallausan murmushi. Hawaye na gudu a fuskanta. Dafa ƙirjinta ta yi, jiri na ɗibanta. Ta saki wata razananniyar ƙara ta faɗi ƙasa sumammiya. Ni ma ina ganin haka Hanan ta suma, na zuba a guje. Fans, yanzu taƙaddama ya soma. Ku biyo ni domin jin yadda cakwakiyar nan za ta kaya. Na gode, daga ni naku Aliyu Haidar.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, mai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe.
Na gane na kuskure, na canza kala, na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi, kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Ashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.